Ka danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Allahu Akbar! Gaskiya ta fara fitowa a kan marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Ashe har zuwa ake ana yi masa wa'azi a kan rayuwa. Babbar magana, ya dace a ce duk wani ɗan Najeriya ya tsaya ya saurari wannan rahoto, a daina munana zato a kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka idan ka tsaya ka saurari wannan bidiyo, na san cewa sai ka zubar da hawaye, haka zalika ka tabbatar da cewa shugaban ƙasar Najeriya marigayi wato Muhammadu Buhari ya kasance mai imani, haka zalika mai tausayi. Kamar yadda za mu kawo muku cikakken bidiyon, ku saurara ku ji yadda wannan lamari ya kasance. Amma kafin nan muna roƙonka, idan har ya kasance wannan shine shigowarka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, asiri ya fara tonuwa dangane da marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari akan halayensa masu kyau wanda mutane da yawa ba san da wannan halaye ba. Kamar yadda a yanzu haka wani bawan Allah ya fito ya yi wani bayani mai mahimmanci wanda ya kamata a ce duk wani ɗan Najeriya ya tsaya ya saurari wannan bidiyo. Idan har ka saurara, ya kamata ka tura shi zuwa gaba domin mutane da yawa su saurari wannan rahoto, domin dole sai ka yi mamaki idan ka ji wannan rahoto dangane da rayuwar tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Kamar yadda aka sani mai sauraro, a yanzu haka 'yan Najeriya da dama suna munana zato a kan tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari. Kamar yadda a yanzu haka mai sauraro ka san cewa an bayyana cewa Allah baya yafe laifin wani. Hakan ne sa mutane da yawa suke ganin cewa babu ta yadda za a yi Buhari ya shiga aljanna, domin akwai haƙƙin mutane a kansa tari da yawa, kuma sun bayyana cewa ba za su yafe masa ba. To Allah gafuru rahimu, sai dai kuma Allah baya yafa laifin wani. A yanzu haka mai sauraro, ga wannan cikakken bidiyo, ka saurara ka ji abin da ya faru, haka zalika ka ji abin mamakin da yake faruwa. Amma muna ƙara tuna maka, idan har baka danna mana subscribing ba mai sauraro, ka daure ka danna. Sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Mun gode.
Sheikh Isa Ali Pantami yakan je ya gan shi, mashi nasiha lokaci bai zama minista ba, yana DG NITDA, sai ya shiga ya gan shi, ni ban sani ba. Ashe magana ta ce ta farko da ya mashi, ya ce wannan mutum ba a yi mashi adalci ba, ga kaza ga kaza ga kaza. Ya ba shugaba Buhari shawara cewa ya kamata ya gani, ya ji daga gare ni kafin wasu su sa ya zarce wani hukunci. Profesa Isa Ali Pantami bai gaya mani ba. Sai can da daddare bayan isha sai na samu waya daga fada shugaban ƙasa. Ran Laraba ne aka ce gobe ran Alhamis bayan isha ƙarfe 8:30 shugaban ƙasa ya ce yanzu in gan shi a gida ba a ofis ba. Na je gidan na jira. Dama abin da aka ce mani, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari yana aje lokaci, aikin sojan nan lokacin har yanzu yana jikin shi. Ƙarfe 8:30 na yi sai Sabiu Tunde ya leƙo ya ce, "Professor, salamu alaikum, bismillah." Sai ya mani iso, na shiga na zauna da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Muka gaisa, na zauna. Na gaya mashi komi, yana kallo na, bai ce mani uffam ba, yana kallo. Na gaya mashi komi abin da ke faruwa. Sai na ce mashi, Shugaban ƙasa, mai ɗaki na tana ce mani me yasa nake aiki a wannan ƙasar da ba su daraja, ba su mutunta gaskiya da mai son ya kamanta ta. Sai na ga fuskar shi ta murtuƙe, bai ji daɗi ba, kaman an coka mashi wuƙa. Na ga fuskar shi ta murtuƙe. Sai da na gama duk, sai ya tambaye ni ya ce, chief of staff ɗina ya san duk wannan abun? Sai na ce mashi, eh shugaban ƙasa, chief of staff ɗinka ya sani. Don kai ya ga kamar na kawo ƙaran chief of staff ɗin shi ne, sai na gaya mashi cewa ranka ya daɗe, in akwai wani wanda ya zama sanadiyya ta in shigo wannan gwamnatin taka, shine chief of staff ɗinka marigayi Malam Abba Kyari. Kuma ga yadda muka haɗu, kuma ina mashi godiya har abada. Cewa ya shiru. Sai muka gama fiye da awa ɗaya, na ce to ni ne na ce mashi ranka ya daɗe, na gode, ka bani dama na zo na sauke nauyi, na gaya maka duk abin da ya faru. Saboda haka na gode, na gode, na godiya. Sai ya ce mani, ka ba mai ɗakin ka haƙuri, haka ƙasar ta lalace, ka gaya mata ta yi haƙuri, insha Allahu za a gyara. Sai na tashi zan fita. Sai kafin in fita, don lokacin ya dawo daga asibiti, yana yawan mantuwa don bai girgije ba sosai. Ina jin kai ya manta, ina buɗe ƙofa sai ya ce, Tunde, Tunde, ka kira mani chief of staff. Chief of staff yana cikin villa lokacin. Ya kira shi, ni dai na tafi. To abin da nake son gaya maka, karramawa da ya mani kenan na farko, ya bani wannan aiki. Bai san ni ba, bai taɓa gani na ba, bai.
To mai sauraro, kamar yadda a yanzu haka ka tsaya ka saurari wannan rahoto tun daga farko har ƙarshe. Na san cewa ka ji yadda wannan lamari ya kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da wannan rahoto da ka saurara. Domin a yanzu haka mutane da yawa sun bayyana cewa ba san halin shugaban ƙasar Najeriya na baɗini ba da na zahiri, sai dai wasu da yawa sun bayyana cewa halayensa na zahiri shine cutar talakawa, na baɗini kuma ba su sani ba. Amma a halin yanzu wannan rahoto da aka fito aka bayyana ya yi matuƙar tasharwa da mutane hankali. Haka zalika sun yi matuƙar mamakin jin wannan bidiyo domin mutane da yawa ba su taɓa tunanin cewa haka yake ba. Idan ba za ka manta ba, a bidiyon da yaransa suka fito suka bayyana cewa mutum ne shi mai tsoron Allah kuma wanda bai damu da duniya ba. Wasu da yawa ba su yarda ba domin sun bayyana cewa don 'ya'yansa ne sa suka fito suka bayyana haka. Amma a halin yanzu wani Allah da ya fito ya cikakken bayani dangane da marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, wasu da yawa sun yarda, wasu kuma da yawa ba su yarda ba. To a yanzu haka muna fatan Allah ya ji kansa kuma Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Amin summa amin. Mu kuma idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani. A yanzu haka mai sauraro, me za ka iya cewa dangane da wannan rahoto da ka saurara? Muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyo. Kada ka manta ka danna mana subscribe, sannan ka danna ƙararrawa domin samun labaranmu da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kuka yi a wannan tasha tamu mai albarka.